Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda muka fara last time, mun yi magana akan Kirchhoff's laws, inda muka yi magana akan law ɗin guda biyu, wanda na farko muna kiran shi Kirchhoff's current law, na biyu muna kiran shi Kirchhoff's voltage law. Though na riga na gaya muku, kamar yadda muka sani cewa Kirchhoff's current law bai da problem. Me yasa bai da problem? Because from the statement na law ɗin, yana magana akan gaba ɗaya sum of all current is equals to zero. Saboda haka a circuit idan muna da current 1, 2, 3, sum of current 1 plus current 2 plus current 3 is equals to 0. In current huɗu gare mu ko biyar, daidai yawan current ɗin da ke gare mu, all sum of such current equals to zero. But ya gaya mana cewa duk lokacin da sum of current entering the circuit are always equals to current moving out of the circuit, ko kuma waɗanda ke moving out of the circuit are equals to those moving in the circuit. So ko da an samu guda biyu masu shigowa in the loop, in the junction, waɗanda ke zuwa, current ɗin da suka zo in the junction da current ɗin da ke hita, waɗanga masu shigowa equals to masu hita, ko masu hita equals to masu shigowa, daga baya in muka combining ɗinsu gaba ɗaya, sum of them will be zero. So current ba mu da problem akan wannan. Amma inda issue yake akan Kirchhoff's, that is wurin voltage. Me yasa? Saboda under this voltage abubuwa guda biyu yake magana akai, kamar yadda na ce last time. Yana magana akan voltage, that is potential difference or IR. Why? Because from Ohm's law an gaya mana V equals to IR, we know. Sannan na biyu yana magana akan EMF. Menene EMF? That is electromotive force, that is E. Saboda haka kuma ya gaya mana cewa akwai abubuwa guda biyu da za mu muhimmanci idan aka zo gehen voltage. Me yasa? Sign. Akwai sign na battery wanda zai baka direction ka ɗauka, sannan da sign na voltage tare da duk lokacin. Sannan aka zo aka gaya mana ai idan case ɗin battery ne, wayanda suka zo direct on the same direction ga nasu, wayanda suka zo opposite direction ga nasu, wayanda suka zo inda haka shi ma energy gehen battery, idan battery ya fara daga negative zuwa positive, mun san cewa gaya, idan ya fara from positive gaya, shi ma gaya. So wannan shine inda abin da adda matuƙar muhimmanci. Duk ɗalibin da ya gane yanda voltage yake yawo a circuit ko kuma in a loop, because mun san abu guda biyu muka yi magana last time, junction da loop. Junction yana magana akan current. Shi junction mahaɗa, inda current ɗin suka haɗu biyu, uku, huɗu, how many mahaɗa, duk mahaɗa mahaɗa shine junction. Muka ce loop shi ko close space. Don haka yanzu with this ga loop kenan muna da. Don haka menene main concern ɗinmu? Shine voltage. Yanzu ku duba circuit ɗin nan da kyau, ka kalle shi. Na gaya muku a koda yaushe in za ka yi so cases na Kirchhoff's, ka kalli circuit ɗin. Bayan ka kalle shi da kyau, ka dubi direction ɗinsu. Yanzu ga circuit, ka kalle da kyau, ka duba nan, wannan ya nuna ma loop ɗin. Firstly, direction of travel. Direction ɗin nan is in two cases. It may be clockwise direction and it can be anti-clockwise direction. Clockwise direction wannan direction, anti-clockwise opposite direction. Yanzu ga circuit ɗinmu, ga cell ɗinmu guda biyu. Mun dai ga wannan cell ɗin direction ɗinsu guda. Don haka kenan tun nan ɗalibi ya fara tunanin na ce a tun da kuwa direction ɗinsu guda, dole guda positive, guda negative battery kenan dole. Fine. Sannan again ku duba arrow ɗinmu yadda yake tafiya, wani ya tafi, wani ya dawo. Kenan wani yana tafiya this direction, tunda an ba mu direction na shi travel ɗin, that is in clockwise direction. Don haka duk abin da zai je opposite to this direction, sai mu kira sign ɗin ya canza. Mun samu voltage drop ko kuma increase in voltage. We should take note of that. Fine. Yanzu gashi muna da wannan. Sai muka ce as we travel around in the clockwise direction, different voltage drops will have the following sign. Bari mu gane sign ɗin don shi ne ke da matuƙar muhimmanci. Yanzu ga ya a koda yaushe za mu fara da 1. Gashi I1 R1. Ku duba wannan I1 ɗinmu da R1 ɗinmu, wani direction suke? Kun ga Ga lokacin an ga daga negative, ba sai an gaya ma ba, ka riƙe wannan karan guda biyu shine battery. Mun sani duk lokacin da ka ga wannan shine cell or a battery, amma wannan ɗan guntun shine minus, dogon shine plus. Take note, guntu shine negative, dogo shine positive. Ku kula da wannan sosai. Bayan shi ni gaya mana direction. Yanzu mun san cewa da tafiyar shi daidai take. Me yasa? Ai ga asalin battery din. Battery din ya fara daga mi? Daga negative. Ga tafiyar daga negative zuwa positive ya je, amma da ya je sai ya shiga wannan, wannan, wannan. Tafiyar da yi tun daga wannan muka fara, I1 R1 are what? Which direction? Kai da kanka ka san cewa da I1 da R1, they are moving in the same direction. Sannan an gaya muna idan I1 da R1 suna in the same direction, what sign do we have? We have negative value. Don haka sai mu ce I1 R1 is equals to wani sign gare mu, ko kuma mu yi showing wani sign gare mu, sai mu ce muna da negative sign, saboda an gaya mana duk lokacin da suke in the same direction muna da mi? Negative sign, negative sign, negative sign. Kuma menene? Sai mu ce ai abin da yake nufi same direction. Ban mance ba kenan, mun ƙara ba menene? Same direction ne. Mun gama da I1 R1. To amma da ya zo, tun da wannan direction ya bi, yana zuwa sai ya haɗu da mi? I2 R2. Shi ko I2 R2 wannan ya ko juyawa ya zama mi? Opposite. Don haka sai mu ce shi ko I2 R2 idan muka je, shi ko menene? To an gaya muna same direction muna da positive, negative sign. Don haka opposite direction muke gare mu, muna da positive sign. Muke gare mu, is it the same direction? No. Sai mu ce it is opposite direction. Shi kuma is opposite direction. Fine, mun hitar da wannan shi ma nashi. Fine, again dan sai mu zo, gashi ya zo, ya zo, ya zo, sai wannan shi ma I3 I3, same direction or opposite? Me opposite ne, saboda wannan in ya je, I1 ya zo nan, ya zo nan, ba clockwise direction, shi yana ta in anti-clockwise direction kenan. Don haka again shi ma I3 R3 wani sign ne? Sai mu ce shi ma is positive sign, saboda me? It moves in opposite direction. Muna ganewa ko? Mai moving clockwise direction, same direction. Mai moving anti-clockwise direction ya zama ni? Opposite direction. Mun gama da I3. Then I4 R4, is this same direction with I? We see direction ɗin guda da shi da mi. Don haka kenan shi ma I4 R4 shi ma which direction? Is negative sign. Me yasa? Saboda it is in the same direction, is in the same direction. Yanzu with this, kowane ɗalibi ya ƙara gane hanyar direction. Mai tafiya in the same direction, negative sign. Mai tafiya in opposite direction, positive sign. Ku duba da kyau, saboda an ba mu direction ɗin loop ɗin gaba ɗaya is it moves in clockwise direction. Mun gama da gaba ɗaya current da resistance ɗin da ke gare mu, I1 R1 I2 I2 I3 R3 I4 R4. Yanzu me ya rage muna? Mun dawo battery sign. Shi kuma battery sign, we have E1 and E2. Wani direction ne? Sai mu ce bari mu fara tafiya da wannan, bari mu fara da wannan E2. Sai mu ce E2 wani direction ne take tafiya da shi? Fine. Yanzu idan muka duba, ai mun san direction din mu haka yake tafiya, clockwise. Don haka instead of from positive, negative to positive, shi ya zo E2 direction ɗin ya zama ni? From negative to positive. Ya zama ni? In opposite direction. Moving from what? Moving from positive to negative, tunda haka tafiyar take clockwise direction. Don haka kenan our E2 is negative value, is negative direct value. Don haka tunda negative value ne, ni a reason ɗin da yasa ya zama negative, sai mu ce moving from positive to negative, tunda mun san cewa wannan positive to negative, sai mu ce moving from positive to negative. Shi yasa ya bamu wannan. Don ga can sign da na yi bayani last first lecture, mun ga an gaya mana duk lokacin da E ɗinmu yake mu battery ɗinmu yake moving from positive to negative, za a samu drop. Don haka ya zama ni ya zama negative. Don haka for E1 shi kuma da ke moving in this direction, shi daidai yake. Wani direction? From negative yake tafiya to positive, considering the clockwise direction. Shi ko sai mu ce yana da positive, da positive value. That is, menene reason ɗinmu? Moving from negative to positive. Wannan shine sign ɗin da muka hitar gaba ɗaya. Ka rubuta shi, ka zana wannan da kanka, kakka yi wannan, kai ka fahimci abin da kanka. Haka ɗalibi zai iya gane komi. Za ka yi ka bada dalili. A ga direction ɗina, ok, menene ma loop ɗin yake magana da akai? Loop ɗin gaba ɗaya direction ɗin shi is clockwise direction. Don haka duk sign ɗin da bai zo in clockwise direction ba, ya zama not in the same direction to with the loop. Don haka ya zama opposite. Da ya zama opposite, sai ka san wani sign za ka bashi. Waɗanga su ne sign ɗin da ke gare mu gaba ɗaya. Don haka with this sai mu ce from Kirchhoff's voltage law, muke gare mu kenan. Sai mu ce we have from Kirchhoff's voltage law, we have da ke gare mu from Kirchhoff's voltage law. Sai mu ce ni ya bamu. Na gaya muku Kirchhoff's voltage law ba wannan bane Kirchhoff's current law. Kirchhoff's current law, sum of all current are zero, or sum of currents moving in the junction are equal to sum of current moving out of the junction. Masu shiga equals to masu hita, ko masu hita equals to. Don haka generally current bai da case, direct buga shi ɗin zamu yi. Sai wannan, amma ni ke ga issue, wanda ke da issue shine wannan voltage law. Me yasa? Saboda voltage law abu biyu yake magana akai. Yana magana akan voltage din, yana magana akan battery, tare suke tafiya. Shi yasa ma biya Kirchhoff's voltage law yace mathematically, yace sum of IR plus sum of EMF, ne EMF, electromotive force, are all equals to what? Zero. Gaba ɗaya sum ɗinsu equals to zero. To yanzu bari mu hitar da su, tunda mun ce sum of it equals to zero. Kowanne muna da nashi. Menene sign ɗin I1 R1? Sai mu ce we have minus I1 R1. Tsakanin shi da wannan na biyu ke gare mu? Sai mu ce menene direction ɗin wannan? Gashi positive. Sai mu ce plus I2 R2 plus I3 R3 minus I4 R4. Mun gama da wannan gaba ɗaya. Sai mi minus E2, sai mi plus E1 are all equals to 0. Don haka yanzu with this, in muka gyara shi, me zai zama? Sai zama E1 plus E2, ko ba haka ba? E1 plus E2. Idan muka juya shi mathematically, ya zai dawo? Zai zama E1 plus E2 is equals to what? Is equals to su kuma wannan gaba ɗaya sai mu ɗauke su. Muna iya mu fara da waɗanda ke da positive. Da wanne da wanne ke da positive? Da I2 da I2 da I3. Sai mu ce I2 R2 plus I3 R3, I3 R3 minus I1 R1 minus I4 R4 are all equals to zero. Wannan shine gaba ɗaya wannan sign na wannan direction. Ku kula, ko da yaushe idan aka baka, ka duba direction ɗin da an ka baka, is it clockwise or anti-clockwise? Mai bibin ka hidda sign ɗinsu, ka hidda voltage sign, ka hidda current sign. Na baku assignment, ka je ka ƙara trying ɗin shi gaba ɗaya da kanka, ka gani ka gane shi ko baka gane shi ba. Kar ku manta ku yi subscribing da YouTube channel ɗina, ku danna ƙararrawa domin samun more of my videos. Ku yi comment, comment ɗinku suna da matuƙar muhimmanci a kaina da observations ɗinku. Ina godiya sosai. Ku ci gaba da kallon wa'annan videos nawa, kuna encouraging ina idan kuna kallon su. Ku gaya ma 'yan uwa da abokan arziki waɗanda ke da buƙata su san waɗannan abubuwan, insha Allah. Na gode sosai, thank you.